Labari na musamman, soyayyar Sayyidina Ali da Sayyida Fatima. Tabbas wannan labari ne na musamman kuma akan mutane na musamman, wato Sayyidina Ali da Sayyidatuna Fatima. Kuma labarin ya zo ne a taƙaice kamar yadda muka samu daga shafin fitaccen ɗan jaridan nan ɗan jihar Kano, wato Sadam Ungoggo. Kuma za mu karanto muku rubutun na soyayyar Sayyidina Ali da Sayyida Fatima, ‘'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Sadam Ungogon ya wallafa akan shafinsa na Facebook. Sadam Ungoggo a wallafar tasa kan soyayyar Sayyidina Ali da Sayyida Fatima ya fara da cewa, idan kana neman tsantsar soyayya da ƙauna wadda tarihin duniya ba zai cika ba sai da ita, ita ce soyayyar Sayyidina Ali da Nana Fatima, ‘'yar masoyinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadam Ungoggo ya ce, wata rana Sayyidina Ali ya taɓa furtawa Fatima wannan magana cewa, zuciyata taki ce ke kaɗai. Gabanin Fatima ta rasu, Sayyidina Ali ya ce, idan babu ke Fatima, na zamo tilo mai fama da kaɗaici. Sadam Ungoggo a cikin wallafarsa ya ci gaba da zayyano wannan soyayya ta Sayyidina Ali da Sayyida Fatima, inda Sadam ya ce, bayan ta rasu, Ali ya ce, wani ƙayataccen fure da ya zo daga aljanna ya koma inda ya fito, sai dai ya bar zuciyata cike da ƙamshinsa. Haka zalika bayan wafatinta, Ali ya ce, duk lokacin da nake cikin damuwa, idan na kalli kyakkyawar fuskarta sai damuwata ta gushe. Yanzu ta yaya zan iya zuba ƙasa a wannan fuskar? Malam Sadam ya ci gaba da cewa, Sayyidi Ali mutum ne ƙaƙƙarfa, ya taɓa daga wata ƙofa mai nauyin kilo 900 shi kaɗai, alhalin lokacin yana azumi. Sai dai lokacin da Fatima ta rasu, duk wani ƙarfinsa ya tafi. Ya dubi mutane ya ce, ku taimake ni in ɗauke ta. A ƙabarinta, Ali alaihi salam ya ce, ba ni da masoyiya tamkar ke, babu wadda za ta iya maye gurbinki a zuciyata. Ya kuma cewa, masoyiyata kin yi nisa da idanuna, amma babu abu mafi kusanci da zuciyata kamar ke. Yayin binne Fatima, Ali ya ce, baƙin cikina na har abada ne, babu wani dare da zan iya rantsawa har sai ranar da Allah ya kawo ni gidan da kike a yanzu. Kalmomin Fatima na ƙarshe ga Ali, kada halin ciwo da nake ciki a yanzu ya ƙuntata rayuwarka, ka yi min alƙawari, Ali. Ali alaihi salam ya ce, to Fatima, na yi miki alƙawari. Daga ƙarshe Sadam Ungoggo ya ƙarƙare wallafar tasa da cewa, soyayya ta gaskiya da tsoron Allah. Allah ya ba mu albarkacin irin wannan ƙauna. Amin.